Masu girma iyaye na, inda shari'a ta ce babban wa uba, don haka a bisa high table bani da babban yaya sai dai uwaye na, daga mai girma Marafan Katsina har zuwa mai girma wakilin Galadiman Katsina, duka ina gaishe ku kuma ina muku fata ta alkhairi. Shugaban taro, sauran abokanai na waɗanda muka taru a yau domin mu jaddada tarayya ko mu inganta tarayya don Allah kuma don zumunci kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya bada umarni. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ba na mantawa a ranar 13 ga watan Maris, hijira 1992, aka ɗauke ni aikin ƙaramar hukuma a ƙaramar hukumar Katsina a matakin jami'i mai kula da aikin taimakon kai da kai, wato jami'in aikin gayya, community development officer. Ranar da aka ɗauke ni wannan aiki, na zo da takardar ɗaukar aiki gida. A lokacin duka duka shekara ta 27 a duniya. Ina murna, ina tsalle, ina cewa na samu aiki, a taya ni murna. Yayye na, iyaye wanda suke wannan wurin, akwai wani mai basira cikinsu sai ya ce mani, "Abdurrahman." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Yau addu'a za mu yi maka, ba murna za mu taya ka ba, addu'a za mu yi maka, Allah Madaukakin Sarki ya baka iko ka gama aikin nan lafiya kamar yadda a gidan nan muka gada mu yi aiki lafiya mu gama lafiya. Ranar da za mu taya ka murna, in Allah ya ba mu yawancin rai tana tafe, to yau ga ranar ta zo." Kamar yadda Allah Madaukakin Sarki yake cewa, "Kullu man alaiha fan," wato komai yana da ƙarshe a lokacin da aka fara shi. To yau ga ranar ta zo, yau ce ranar murna, ranar addu'a, kuma ranar yi ma juna barka. Na yi aiki tsawon shekara 33, shekara 60 ta haihuwa ta kammani kamar yadda doka ta tanada. Idan ka yi shekara 60 a duniya kana aikin gwamnati, za ka aji. Idan ka yi shekara 35 a rayuwa aiki, shi ma za ka aji. To yau shekara ta 33 ina aikin gwamnati, amma kuma yau shekara ta 60 a duniya. To akwai abin da za a gode ma Allah Madaukakin Sarki a nan da ya raya mu, ya ba mu tsawancin rai har muka ga wannan shekara 60, ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Daɗin daɗawa, ya azurta mu da yin aiki lafiya, kuma cikin yardar shi muka gama shi lafiya. Ko shakka babu, shugabanni na da abokan aiki na sun san irin siratin da muka ratso a aikatacce. Mun yi aiki a yanayi mai wahala, mun yi aiki a yanayi mai daɗi, mun yi aiki da yanayi mai tsoro, amma Allah cikin rahama shi da ikon shi ya azurta yau dukkan wannan ɗaki an taru domin a taya ni murna, a yi mana addu'a bisa ga aji aiki da ne lafiya. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne gare ni, kuma wannan tarihi ne a cikin rayuwa ta wanda har abada ba ya goguwa. Kamar yadda na faɗa, shi aiki ko da yaushe in Allah ya ƙaddare ka da yin shi lafiya ka gama lafiya, shi ne Bahaushe wanda ya iya magana ke cewa ka cika da imani a aikatacce, wato ka ajiye aikinka lafiya. Ta yin la'akari da fagagen da muka ratso tun muna matsayin unit heads, muka zo daraktoci, abin na zo na riƙe matsayin shugaban ma'aikata kuma na tahiyi tarayyar Najeriya, ƙananan hukumomi 774 suka ga ya kamata su zaɓe ni a matsayin shugaba na wa'adin shekara 3. Kuma daɗin daɗawa, bisa ga jagoranci mai kyawu da shugaban Local Government Service Commission ke mamu, Alhaji Usman Maska, yakan tura mu kwasa-kwasai a wurare daban-daban Cikin tsare-tsaren aiki nan ma ya sake tura mu National Institute for Policy and Strategic Studies, Kuru Jos. A nan ma cikin taimakon Allah, set na farko da muka fara wani course, short term course da ake yi, a nan ma suka amince, da taimakon Allah na zama shugaba, wato abin da ake president general. To, duk waɗannan al'amura in ka tara su a cikin rayuwar aiki da la'akari da inda na ratsu, ya zama wajibi gare ni in gode ma Allah tukunna madaukakin sarki, wanda ya mana waɗannan ni'imomi kuma ya albarkace ni da duk inda na shiga ban taɓa sa gabana a cikin al'amari ba na samu matsala. Wannan ina godiya ga Allah madaukakin sarki. Iyayena da ke wannan babban wuri, ina gode muku saboda addu'a da kuka yi mani ko kuke yi mani, ita ce ƙashin bayan nasarar da na samu a rayuwa. Duk lokacin da na samu matsala ko na samu wani tasgaro, nakan zo wajen iyayena, ga suna a wannan haitar, ba wanda ba ni taddawa, kamar da mai girma iya Katsina ya faɗa. Duk lokacin da na samu ina neman shawara, zan zo in samu ɗaya daga cikin su in ce, to ina son in yi kaza ko ina da matsala iri kaza, a taya ni addu'a kuma a bani shawara. Bisa ga wannan shawarwari da ake bani, su suka kawo ni a wannan matsayi da nake. Wannan yabo da ake mani, ko shakka babu albishir ne gare ni, domin jama'a da kake ganin su, in baka da kirki, baka kyautata ba, za a kalli huskarka a ce maka baka kyautata ba. Dan ba tsoronka ake ba, ba shakka ka ake ba, haihuwarka aka yi kuma kana da gabata. In kuma kana yin daidai, aka kalle ka aka ce kana yin daidai, to zaburar da kai aka yi ka ƙara ƙaimi ga abin da kake yi, domin aikin alkhairi ba a gajiya da shi. Iyayena da ke wannan babban tebur, ina jaddada muku cewa abin duk da na wayi gari na ga ina iyawa, insha Allah zan yi shi kuma zan ci gaba da yi. Abin da na ga bani iyawa, in an ga ban yi ba, kar a ɗauka gazawa ce, a'a, bani iyawa saboda ajizanci na ɗan adam, kuma haka aka halicci ɗan adam. Mai girma shugaban taro, kamar yadda ka faɗa a cikin jawabinka, ko a jikina ban taɓa tunanin na bar aikin local government ba ruwana da harkar ƙaramar hukuma ba, domin in na yi haka na yi butulci. Duk matsayin da Allah ya ɗaukaka ni a cikin shi, sanadiyyar taimakon da kuka yi mana ne da kuma shawarwarin da kuka bani. Ashe ko bani da wani shagon da zan buɗe, bani da wata kasuwar da za ni, bani da wata gonar da za ni wadda ta wuce gonar ƙaramar hukuma. Constituency ɗina ne, nan na tashi, nan na iya, nan na gwanance. Don haka ko an nemi shawara ko ba a nema ba, in Allah ya yarda za mu bada, kuma za mu ci gaba da bada gudunmawa har lokacin da Allah ya anshi rayukanmu muka koma gare shi. Gare ku ‘yan uwana, abokanai na ma'aikata, hikimar da ya sanya muka jawo waɗanda suka aje aiki muka ce su zo a karrama mu tare, ba mun yi wannan kaɗai ba saboda tunanin kun yi sabis kun tafi ba. Ina roƙonku, in mun bar wannan wurin, mu da muka yi ritaya daga aiki, mu zo mu zama think tank wanda za mu gaya za mu inganta aikin ƙaramar hukuma. Domin idan muka sa ido muka bar aikin ƙaramar hukuma ya lalace, mun ci amana, ba mu riko da abin da aka koya mamu ba, domin duk abin da ake na gata aikin ƙaramar hukuma wallahi tallahi ya mamu. Shi in muka bar aikin nan ya lalace, muka bar shi ya taɓarɓare, to ko da muna gidaddajin mu kwance, ba mu yi aikin adalci. Shi yasa muka ce waɗanda suka aje su zo a nuna musu a'a, ana nan riƙe da ku cikin rai. In Allah ya yarda, ga shugabana Alhaji Ibrahim Isa wanda na ansa hannun shi, ina roƙo nai bayan mun tashi daga nan ya kakkaɓa rigar shugabancin nan wanda ya mamu a da, ya sake sanya ta, ya shugabance mu, mu ci gaba da haɗa kai muna tunanin ya za mu inganta aikin ƙaramar hukuma. Ina roƙonka Alhaji Ibrahim Isa, Ka shugabance mu a cikin wannan tsari, kuma in Allah ya yarda za mu zama masu biyayya gare ka, kuma za mu zama masu ba da gudunmawa gwargwadon iyawa. Gare ku abokan aiki na da zan bar ku in tafi, a ran da muka je Local Government Service Commission, na faɗa muku cewa har abada ina nan tare da ku. Duk abin da za ku yi wanda kuka sanya ni, zan yi ruwa, zan yi tsaki, kuma zan shiga cikin abin da ba ku sa ni ba, kuma ba zan shiga ba. Amma ina roƙonku, ku rutso lokaci mai wahala, don Allah don Annabi ku riƙe martaba aikin nan da aka ɗauke ku da matsayin da kuka samu kanku a ciki. Head of Local Government Administration ba ƙaramin matsayi ba ne. Jihohi inda muka zagaya, kasancewa ina shugaba na DAF na Najeriya, jihohi da yawa waɗansu ana kiransu head of local government service, haka ake kiransu, ba head of administration, a inda kuka samu kanku, kuma ku tabbatar da kun riƙe martaba aikin. Bahaushe ya ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samu wurin shiga. Kun sani sarai, shugabanninmu da muka tadda a fagagen ayyukan nan, mun san martaba aikin yadda suka rike, mun san darajar aiki yadda suka rike. Idan aka ce maka sakataren karamar hukuma ko head of administration, in ya shigo karamar hukuma, kallo ya kare. Amma yau haka ake? Ba haka ake ba. Me sanya? Domin mun gaza asserting position ɗinmu as head of administration. Da yayin da shugaban karamar hukuma ya fahimci baka san me kake ba, baka sanya za ka inganta aikinka ba, kai coordinating daraktocin da ke ƙarƙashin ka da unit heads, we delivering the best out of it, to daga ran nan kuma shugaban karamar hukumar nan za bashi yana tunanin wa zan jawo ya taimaka mana in yi nasara. Sai ce a yi kwamiti, sai ce a SA, sai ce a yi wane ne. Amma matsawar ka rike darajarka, to in Allah ya so shugaban karamar hukuma zai mutunta ka. Shugaban karamar hukuma ta nan, shugabana na Charanchi, ya san irin zaman da muka yi. Da ya ba da umarni, ni ne number one, kaza nake so a yi, shikenan an gama. Ni na san hikimar da za a yi abin, bai da headache kwata-kwata. Da ya buɗe baki ya ce mani, head of administration, aiko an kawo, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ni na san wanda zai yi. Kuma in ma ya gaza, ni zan kama mai in koya mai yi aikin tamkar shi ya yi, sai dai cewa mai ga end result. Mai girma shugaban karamar hukuma ta tattara, ina fata wannan haka ne. Saboda haka ga Alhaji Sani Musa nan. So da yawa an sha cewa da an ce an samu tasgaro, sai a ce, kai, ku ɗauki Alhaji Sani ku kai shi, ai in yezu kuma ya kalli ciyaman ko ya kalli, ai dole a tsaya abin da ya kamata. Honor ce, integrity ne, prestige ne. Sai ka rike mutuncinka, ka girmama kanka, sannan kowa ma zai girmama ka. To lokaci yana tafiya saboda lokacin sallah. A madadin kaina, ko da ke akwai babana wanda zai yi wannan a madadin zuri'a, ina godiya kwarai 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 da gaske da jama'a da suka zo wannan taro, domin duk wanda ya zo wannan ɗakin taro, ni ya zo ya karrama, ya mutunta. To ina godiya kwarai gare ku. Ina muku addu'a, Allah ya ci gaba da yi muku jagora, Allah ya sanya mu waye gari local government service ya yi kai matsayin da kusan ba a ma maganar state service ko federal service, domin muna da capacity din. Mai girma shugaban taro, shugaban Local Government Service Commission, duk abin da ake na ɗaukar ma'aikaci a kai shi a horar da shi, wallahi tallahi sun yi bakin yinsu. Saboda ina tabbatar ma duniya ta sani, karatun da muke zuwa mu ma'aikatan ƙananan hukumomi, ma'aikatan jiha da na tarayya wallahi ba su zuwa, ba su zuwa. Training fund da ake bamu judiciously ana utilizing nashi, ana tura mu kwasa-kwasai da dama, kuma muna zuwa muna karuwa, muna zuwa da ilimi, muna haɗuwa da jama'a daban-daban. Wannan interaction din kadai da muke in mun fita, Ko mun ce Abuja, ko mun ce Lagos, ko mun ce Jos, ko mun ce ina ne, wannan interaction din shi yake shaping destiny din ma'aikaci. Ya zama exposed, duk abin da zai yi zama well articulated, kuma ya zama focused, duk abin da zai yi san abin da zai yi. Da girma shugaban ma'aikata, muna godiya kwarai da gaske, kuma za mu ci gaba da bada shawara yadda za a ci gaba da horon nan, tun daga horon cikin gida, in-house training kenan, da kuma on the job training a wurin aikin. Yanzu abin da za mu koma yi kenan. Zan ina da cikakken lokaci da za mu bi mu tsaya a wurin aikin a koya ma ma'aikacin aiki, ba sai ma ya tafi nesa ba. Sannan kuma za mu ci gaba da biyayya inda duk muka samu kanmu, kuma za mu ci gaba da addu'a. Allah ka ɗaukaka martabar Local Government Service Commission. Allah ka ɗaukaka darajar jihar Katsina. Allah ka ɗaukaka martabar tarayyar Najeriya. Idan lokacin ajalinmu ya yi, Allah ka samu koma mu Allah maɗaukakin sarki muna cikin managartan bayi, kuma Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka, da mu da muka aje, da abokanai na da suka aje, da ku da ke service din. Dukkan mu ga Allah muke neman taimako. Allah ya iya mu abin da ba mu iyawa. Abin da muke iyawa, Allah ya kama hannayenmu mu iya shi din, kuma mu yi shi akan daidai. Na gode, na gode. Allah mai da kowa gidansa lafiya.